Sunana Hamisu Yusuf, ni ne kuma Sa'in Jibiya. To, a gaskiya cin bashin da gwamnatin jihar Katsina ta yi gaskiya abu ne wanda mu ba mu alfahari da wannan ba, mu ji daɗin wannan abu ba, ba don muna buƙata aka ci wannan bashi ba, saboda bashi ne wanda nan da wasu ƙananan shekaru ba za a iya biyan wannan bashi ba. Kuma an ciwo bashi ne an zo an yi abin da bai da wani amfani ga jama'a, saboda Katsina ba ta da cunkoson da za a ce a yi Katsina State, a yi Katsina cikin gari flyover. Gaskiya ni a nawa ra'ayi wannan bashin bai dace a ciwo shi ba, saboda bashi ne wanda za a bar gwamnatocin baya su ta fama da shi wajen biyan shi. Sannan kuma bashi ne wanda bai da amfani ga al'ummar jihar Katsina, saboda bashi a ce za a yi zaɓen ƙananan hukumomi da wannan bashi, kuma za a zo a yi flyover guda ɗaya a cikin garin Katsina, a ina ganin bai kamata a ce sai an ci bashi za a yi flyover ba. Kuma meye ma matsalar mutanen jihar Katsina? Ba flyover ba ce matsalar mu. Sannan kuma ba zaɓen ƙananan hukumomi ba ne matsalar mu. Zaɓe tun da aka kafa wannan gwamnati ya kamata a ce an yi zaɓen ƙananan hukumomi domin talakawa sun samu sauƙin rayuwa, saboda ba ka da gwamnatin da ke kusa da al'umma kamar gwamnatin da ke gwamnatin ƙaramar hukuma. Ita ce gwamnati wadda ke kusa da al'umma. Ita ce idan aka yi zaɓen ƙananan hukumomi akan samu akalla wakilai na al'umma da za su kai kamar mutum 50 waɗanda za su riƙa amfana da wannan ƙaramar hukuma, yan uwansu su amfana, sannan tattalin arziki na ƙaramar hukuma shi kan shi bunƙasa. To amma an zo an yi shekara 7, sai yanzu a ce za a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Mu ba dan muna alfahari da wannan bashi ba. Da za a shawarce mu lokacin da za a ci wannan bashin, mu muna cikin mutanen da za mu ce ba mu yarda a ciwo maka jihar Katsina bashi ba, saboda za su zo su tafi su bar jihar Katsina da bashi, gwamnatin da ta zo ta fama da wannan bashi. Kowa ya sani wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a yi zaɓe ne wanda mutane sun san ba za a yi adalci a kan shi ba, saboda zaɓe ne wanda mu muna tare da gwamnatin, muna tare da gwamnan jihar Katsina lokacin da yake neman wannan kujera ta gwamna a 2015, ni ina tare da shi. Saboda haka alƙawulan da muka zagaya tare da shi muka yi ma al'umma cewa da an ci zaɓe za a kifar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi wanda ake ganin PDP ta yi ba kan ƙa'ida ba. Amma sai gashi aka zo aka ci zaɓe, yanzu gashi shekara ta 7 kenan ake ciki, saura shekara ɗaya a yi zaɓe, ana magana wai a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Kowa ya san ba za a shirya adalci ba a wannan zaɓe. Kowa ya sani wannan zaɓe ba adalci za a yi a wannan zaɓe ba. Shi yasa ma wannan zaɓe mu muna ƙalubalante bashin da aka ciwo mu dan a yi zaɓe. Mai hankali wanda yana gani ba makaho ba, ba zai dangwala ma APC ƙuri'a ba a zaɓe mai zuwa, saboda kowa ya sani tun da aka ƙirƙiri jihar Katsina ba a taɓa haɗuwa da gwamnatin da mutane suka sha wahala, talakawa suka sha wahala ba a jihar Katsina kamar wannan gwamnatin ta APC. Saboda haka talaka a jihar Katsina zai dangwala ma APC zaɓe, ai su kansu suna yaudarar kansu ne. Al'ummar jihar Katsina su fita, waɗanda suka isa zaɓe ba su da katin zaɓe su hita su je su anshi ƙuri'a, su je su anshi katin zaɓe, saboda a ta wannan katin zaɓe ne za ka iya zaɓar mutumin da zai maka adalci. Kuma ina jawo hankalin mutanen jihar Katsina da su duba a kowace jam'iyya suka ga mutumin da zai musu adalci, suka ga mutumin da suke ganin zai kamanta, to su zaɓe shi.